Aminu Ibrahim.
Aminu Ibrahim.
Eh.
Shekara ka nawa?
33.
A ina kake da zama?
Masanawa.
To me ya faru?
Eh, kes ne akan mai wanda muke kaiwa Ɗan Isa muna saidawa.
Ɗan Isa?
Eh.
Eh.
Ɗan Isa wata local government ce ta Maraɗi da ke cikin jihar Nijar.
Wanne mai ne? Shi ne wannan?
Eh, shi ne wannan.
A wane gidan mai kuka siyo?
Idan kika san gidan man haɗaka ne, ba gidan mai ɗaya aka sha ba.
Gidajen mai daban-daban.
Eh.
Da me kuke zuwa?
Da mota muke zuwa.
Sai ku sai ku yi tunda ba nan ba a ƙayyade ba.
Eh, sai mu shawo.
ku yi full tank.
A gejin ma 5000 muke shawowa, sai mu zo mu janye.
5000.
Eh.
Sai ku zo ku janye.
Eh, sai mu koma sai mu shawo wani.
To yanzu saboda Allah, ya gwamnati za ta ce a daina ɗaukan mai ana kai ɓarayi a daji, ku ku ringa ɗiban irin wannan mai? Sannan kai ɗan asalin jihar Katsina ne, ka san duk ƙalubalen da ake fuskanta na maganar tsaro da ɓarayin dajin nan da abubuwan da suke yi da man fetur ɗin nan. Me yasa ba za ka taimaka wa jami'an tsaro da gwamnati da al'ummar jihar Katsina ba kan yadda za a shawo kan wannan matsala ta balahira ta 'yan ta'addar daji?
Gaskiya ne.
Idan an yi doka, duk hanyar da za ku bi sai kun karya ta. Ya ilahu, ina za mu je?
Hakikanin gaskiya ranka ya daɗe, ni ba mai saida ma 'yan ta'adda mai ba. Mai saida musu fulogi ma ga mashin.
Idan ka ɗauka yanzu man nan, kai ka san inda za ka kai shi?
Ɗan Isa zan kai shi.
Ka san hannun wa za ka kai shi?
Maraɗi zai wuce.
Baka sani ba. Wannan man gashi nan a leda leda, kai dai kawai ka ci riba. In dai ka kai wurin, tunda dama wuri ne da ba a kai wani abu, mai baya zuwa, area ce wacce aka ce ta 'yan ta'adda ce, gaba ɗaya an daina harkar man fetur. Sabida ka ɗauka a nan ka je ka ci ƙazamar riba, kai ba ruwanka da kowaye ya siya, shi kenan, kai dai buƙatar ka ta biya.
Wallahi ranka ya daɗe, ba wai a kai ma 'yan ta'adda mai ba. Ni Allah shi ne shaida. Idan na Eh.
Da ka ɗau man nan baka san inda zai je ya shiga ba, tunda kai ma bumburutu kake.
Wannan aikin yallaɓai sama da shekaru aru aru tan ana yin shi.
Kana yi?
Ba wai ina yin shi ba, ana yin shi.
Sai yanzu a tambayar ka dai na yi. Kai sama da shekara da shekaru kana yi.
A'a.
Kuma duk da dokar da gwamnati ta sa, ka yi kunnen ƙashi, ba za ka daina ba.
A'a yallaɓai, ba ka fahimce ni ba.
To me kake nufi?
Ba wai ina yi ba, ana yin ta. Kuma ga inda ake kai man nan, Maraɗi ake kai masu saboda ƙarancin mai da ke gare su. Ni wanda ke sayar ma 'yan ta'adda fulogi ma, wallahi in na gan shi sai na kawo muku report ɗin shi. Balle ni da hankali na har in ɗauki mai in je in kai masu ko in kai ma wanda zai kai masu saya.
Ka san gwamnati ta sa doka? Tambayar ka nake yi. Ka amsa mun mana.
Eh, na sani yallaɓai.
Kuma ka san cewa ana ta'addanci a ta wajen gefen Jibiya?
Na sani.
Ina ka sani ake ta'addanci, tunda ka ce kai ka san komai da komai? Gaya mun.
Eh to.
Na ga nan Bugaje nan gashi dai nan kusa ko? Ai Bugaje ce dai ko a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya. Ko 'yan ta'adda hannun suke zuwa su yi ta'addanci. Ba ma Ɗan Isa ba. Ba ma ka shiga Magama ka wuce ba, ka je Gurbi. Amma gwamnati ta taru ta yi wannan doka domin al'umma su samu sauƙi, amma ku kun hana, sai ku loda mai a cikin mota ku ɗauka ku shiga da shi daji ku kai wa 'yan ta'adda. Kuma ku zo nan kuna mana dariya, muna wasa da ku. Kuma kowa yana ganin in an ce Allah ya tsine wa 'yan ta'adda ku ce amin. Kuma babu babban ɗan ta'adda da ya wuce ka. Babu ko ɗan ta'addar daji kai baka kai shi ba.
Ni yallaɓai?
Kwarai da gaske, domin in bai sa wannan man a cikin mashin ɗinsa ba, bai sai je ya kai hari ba. In kai baka sani ba, gashi yau ana gaya maka. Ka je ka zauna.